Hausa language is a very important language, not just in Nigeria, but across West Africa. And I think it's about time we started celebrating our own languages. So I have to reiterate once again that I'm really, really happy that this is happening, and I hope it will continue to happen probably on a yearly basis. I'm also happy that the organizers saw it fit to invite me, and I'd like to say that whenever this is going to happen again, I will be most, most prepared to take part in whatever way I can. Now, because this is a festival celebrating the Hausa language, I would like to say something in Hausa with a Hausa accent. To, barkanku da zuwa. Lale, barkanku da zuwa. Muna farin ciki da aka samu aka shigo wannan taron. Wannan abu ne da ya kamata da tuntuni an yi shi, saboda yaren Hausa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ba ma kawai a Najeriya ba, a duk ƙasashen, yawancin ƙasashen da suke kusa da mu a West Africa. Ya kamata mu riƙa yin abubuwa kamar wannan don saboda mutane su san mahimmancin wannan yaren namu na Hausa. Waɗanda suka haɗa wannan abu sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Saboda haka muna musu godiya kuma muna fata cewa za su ci gaba da yin wannan abu, ba wai an yi sau ɗaya a bari ba. Muna fata zai zama abin da ake yi shekara-shekara. Kuma ina tabbatar muku da cewa ni dai in Allah ya yarda duk lokacin da za a yi wannan abu zan so a gayyace ni, kuma an gayyace ni zan zo saboda mu sa hannu gaba ɗaya mu tabbatar cewa wannan abun ya tabbata. Na gode ƙwarai da gaske.